Maraban mu zuwa tashar Sancy New TV, kuna magana ne da limamin masoya. A yau kuma maudu'in da na ɗauko maudu'i ne da yake ciwo samari tuwo a ƙwarya. Maudu'in kuma shine wani ne ya baka lambar wata budurwa kuma ya ce ka yi magana da ita ka bayyanar mata da cewa kana santa. To kuma dai mun san matsalar yawancin 'yan matan shine ina ka sami namba ta, waye baka namba ta, kaga malam ko ka faɗa min wanda ya baka namba ta ko kuma kada ka ƙara kiran wannan lambar. To yau ga mafita. Sai dai kafin nan zan so ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon abu. Idan kuma bayani na ya burge ka, ka yi ƙoƙari ka danna mana like dan Allah. Wannan tambaya da yawancin 'yan mata ke wai ina ka sami namba ta, ba iya ku ba ko ni tana matuƙar ɗaure min kai. A wannan bidiyon ina ɗauke da kamar hanyoyi guda biyu. Ɗaya hanyar tana da matuƙar tsayi, ɗayan kuma gajeruwa ce. Hanyar ta farko mai tsayi ita ce, za ka riƙa ƙirƙirar saƙonni na fatan alkhairi kana turawa gare ta. Saƙonnin nan da za ka tura kada su kasance na soyayya. Duk wata kalma da take da alaƙa da soyayya kada ka yi amfani da ita a gurin wannan saƙo na fatan alkhairi da za ka tura mata. Kamar barka dai masoyata, ya kike a bar sona, domin hakan zai iya tunzura ta a matakin farko, wanda kuma ba shine target ɗinmu ba. Hikimar tura saƙonnin fatan alkhairi masu daɗi a gare ta shine domin kada farar ɗaya ta yi maka wannan bakar tambayar ta waye baka namba ta, alhali kuma kai baka da amsar da zaka bata. Tunda an riga an yi sharaɗi da kai, wanda ya baka nambar ya ce kada ka faɗi sunansa, kai dai kawai ka yi ƙoƙari ka nemi soyayyarta. To wannan shine abin da zan taimake ka da shi a yanzu. Duk da na san cewa ba kowace mace ce ke irin wannan tambaya ba, sai dai idan har aka yi dace cewa wacce kake son tana da biyar kwakwafi, to gaskiya tana buƙatar a bi wannan hanyar da ita. Ko kuma kai kana shakka, kana tantamar cewa idan fa kai mata magana kai tsaye za ta iya tambayar ka waye baka namba ta, ina ka sami namba ta. To domin gujewa wannan tambayar ga abin da ya kamata ka riƙa turawa a kullum, sakonnin fatan alkhairi. Amma bara yanzu na baka samfurin saƙon da ya kamata ka riƙa tura mata. Sai dai zan baka shawara da cewa idan tana WhatsApp kada ka yi ƙoƙari ka tura wannan saƙon ta WhatsApp, domin ba lallai ta duba ba a take sanda kake so ta duba. Amma idan ka tura ta saƙon SMS to akwai yiwuwar za ta iya duba ko da a tunanin cewa wani saƙon ne ya shigo ba wannan ba. To don haka sako na kai tsaye ya fi sako na WhatsApp kaifin tasiri. Mu je zuwa. Sako na farko da zaka fara tura mata da safe idan aka wayi gari shine: Salam, aminci a gare ki. Ina yi miki barka da wannan kyakkyawar safiya mai matuƙar kyawu tamkar dai kyawun fuskar ki. Da fatan zaki wuni cikin amincin Allah da kuma yardarsa. Nagode, sai anjima. Ki wuni lafiya. ₦4 kaɗai ta wadace ka tura wannan gajeren saƙon. Sai kuma idan rana ta yi sai ka ƙara janyo wayarka ka rubuta sako kamar haka: Salam, barkar ki da rana. Duk da cewa ba barka da wannan rana da ake zubawa ya kamata na yi miki ba, addu'a ya kamata na yi cewa Allah ya sa ba kya daga cikin mutanen da wannan zafin rana yake duka. Na gode, sai an jima. Idan kuma dare yayi sai ka ƙara ciro wayarka ka rubuta wani sako kamar haka: Salam, barka da dare, ko kuma dai na ce ina yi wa dare san barka bisa haskaka shi da kika yi da ƙayataccen haskenki. Ina yi miki fatan alkhairi kuma ina yi miki fatan cewa murmushi ya zamo abin da fuskarki a kullum za ta riƙa bayyanarwa. Na gode sosai, ki kwana cikin amincin Allah. Idan gari ya ƙara wayewa da safe sai ka ƙara ɗauko wayarka ka rubuta saƙo kamar haka: Salam, Allah dai ya sa wani bai riga ni tura miki saƙon barka da safiya ba. Domin kuwa idan har wani ya riga ni, na sani cewa shafe a wannan dare da na yi ina tunanin saƙon da ya kamata na tura miki a wannan safiya ya tashi a banza. Ina yi miki fatan ki wuni lafiya kyakkyawa, sai an jima. Idan kuma rana ta yi ba tare da gajiyawa ba sai ka ƙara ɗauko wayar ka ƙara rubuta saƙo kamar haka: Salam, Allah dai ya sa farin ciki ne abin da a halin yanzu kike yi, kuma Allah dai ya sa saƙona ya zo miki ne a daidai lokacin da zuciyarki take tsammatar zuwansa. Kamar dai kowane lokaci, yanzu ma na rubuto miki ne domin na yi miki fatan alkhairi da kuma barka da rana, da fatan kin wuni lafiya. Na gode. Idan kuma dare ya sake yi sai ka ƙara ɗauko wayarka ba tare da gajiyawa ba sai ka rubuta wannan: Salam, gaskiya dai na yi fatan a ce wa'annan saƙonni da nake turo miki bisa izininki ne nake turo su, domin kuwa da ba zan takaito a iya shafi ɗaya ba. Zan ninninka adadin ƙoƙari na gurin tura miki su da yawa da ina da tabbaci 100% cewa idan na tura miki suna saka ki farin ciki. Ni dai manufata idan na tura ya saka ki farin ciki, amma kuma ko da bai saka ki farin ciki ba addu'ar da nake yi to kada ya zamo silar saka ki damuwa, domin kuwa har abada ba zan so na tura miki abun da zai iya saka ranki ya ɓaci ba. Na gode, ki kwana cikin amincin Allah. Kun ga malamai, a iya nan zan tsaya.
A iya nan zan taƙaitu. Wannan shine iya gudunmawar da zan baku a fannin ƙirƙirar saƙonni na iya kwana 2. Don haka idan abun ya ɗore na tsawon sati ɗaya ma, to shawara ta ku riƙa zuwa tashar Sancy New TV kuna ɗaukar saƙonnin da za ku ci gaba turawa na fatan alkhairi. Kun san wani abu? A saƙo na farko ma ko za ta iya kiranka, amma sai dai ba na so ka ɗauka a daidai lokacin da ta kira ka, domin kuwa idan ka ɗauka a daidai wannan lokacin, wannan tambayar za ta yi maka, kuma gashi kai baka da amsar da zaka faɗa mata. Amma idan ka yi kwana 2 kana tura mata saƙonnin fatan alkhairi, to za a waye gari zuciyarta ta yi sanyi ba kamar da fari ba. Idan ka tabbatar da cewa saƙonninka sun fara yin tasiri a cikin zuciyarta, to a sannan ne zaka iya ɗaga kiranta ko kuma kai ka kira ta, domin a wannan lokacin ba za ta hayayyako a kanka ba, ko da ko baka faɗa mata cewa ga inda ka sami lambar ta ba. Kada ku manta cewa saƙonni zafafa na fatan alkhairi za ku riƙa turawa. Ina tunanin waɗanda suka fi waɗannan zafi ma, ta yadda zuwa gaba lokaci zai zo wanda za ka bayyanar mata da kai wane ne da kuma manufarka ta tura mata waɗannan saƙonnin. Na gode, mu je a na gaba. Hanya ta biyun kuma ita ce za ka kira ta kai tsaye ba tare da jin shakka ko tsoro ba. Idan ta ɗaga bayan kun gaisa, in ma kai ka gaishe ta ko kuma ita ce ta fara gaishe da kai, to dai na san za ta tambaye ka da wa nake magana. A lokacin da ta yi maka tambayar cewa da waye nake magana, a lokacin kai kuma abin da za ka ce shine, waye kike magana da shi, a ina ya sami lambar ki, da koma wace irin tambaya, a yanzu zan baki amsar ta. Iya dai abin da nake buƙata daga gare ki yanzu shine natsuwarki da kuma fahimtarki. Ina so ki natsu ki saurare ni kuma ki fahimce ni da kyakkyawar zuciyarki. Zan fara amsa tambayar ki ta farko. Sunana Abdul, kuma na kira ki ne domin wani muhimmin al'amari. Kuma bana so na tsawaita jawabina akai domin ban san a wani hali na kira ki ba, wataƙil kina aiki ne. Da farko dai na ji daɗi da kika ɗaga wayata kuma na gode miki bisa haka. Kin bani hankali da natsuwarki don ki saurare ni, kuma shi ma wannan na gode sosai. Hakan ya ƙara tabbatar min da cewa kin san mutuncin ɗan adam, kuma ya ƙara bani ƙwarin gwiwar faɗa miki abin da na zo da shi. Baiwar Allah, ban sanya zaki ji maganar ba idan na faɗa miki cewa na nemi lambar ki ne kawai domin na faɗa miki cewa wallahi ina son ki. Yanayin yanda nake ganin bambancin halayenki da sauran matan da nake gani da kuma yanayin yanda mutane ke faɗar alkhairi a kanki a duk lokacin da kika wuce, a gaskiya su ne kaɗai suka sa na ji ina son ki a rayuwata. Kada ki damu da cewa baki san da waye kike magana ba. Gaskiya na so na tare ki kai tsaye na faɗa miki hakan ta yadda zaki gani. To amma kuma yanayin kamalar ki tasa, wallahi ba zan iya tare ki akan hanya ba. Shi yasa na fara neman lambar ki na faɗa miki hakan. In ya so daga baya idan kina so ki gani, sai ki bani izinin hakan. Ba laifi idan kika nemi ki gani kafin ki amince da ni. Zan ma fi kowa farin cikin samun izini daga gare ki na zuwa a gurin ki. Na gode. Masha Allah, wannan da shine nake sa ran cewa idan aka tura za ta ba da wani sakamako mai kyau. Da fatan za ka yi da zuciya guda da kuma fatan cin nasara. Idan kuma ka ƙirƙiro waɗansu hanyoyin kuma ba laifi za ka yi amfani da su. Kamar ni yanzu misali idan na yi mata magana, barka, barka dai, da Allah da wa nake magana? Suna na da Sanusi. Ok, waye baka namba ta? Na sata ne, sata kuma? Eh, na sata ne daga wayar abokina. Kullum ina ganin ki kina burge ni, kuma kullum ina ƙoƙari na tare ki ina kasawa. Shi yasa kawai na sace lambar daga wayar abokina na yi miki magana. Wannan shine, ai rigima ba wai siyo ta ake yi ba. Salam, barka dai. Ehem, barka dai, ya kake? Lafiya kalau, ya gida? Lafiya kalau. Da Allah da wa nake magana? To da fari dai suna na Sanusi ne. To a ina ka sami namba na? Ko kuma na ce waye baka namba na? Sanin gurin da na sami nambar ki ba shine mai muhimmanci ba a yanzu. Dalilin da yasa na samo nambar shine ya kamata ki fara tambaya. Sai dai kuma zan baki zaɓi. Kina so ne ki fara sanin wanda ya bani nambar ki ko kuma kina so ki san dalilin da yasa na sami nambar taki? Ina so ne na fara sanin waye baka namba ta. Da kaina na nemi nambar ki kuma wani ne ya bani nambar ki. Mu je zuwa na gaba. Zuwa gaba zan faɗa miki sunansa. Dalilin da yasa na nemi nambar ki shine kawai gaskiya kina burge ni kuma ina son ki. Ina so na aure ki. Ban san ya zaki ji maganar ba. Kawai dan dai bana da wata hanya ne sai wannan. Shi yasa kawai na nemi nambar taki. Amma dan Allah idan hakan ya ɓata miki to ki yi haƙuri, ba da nufi na yi ba. Wayannan duka idan ni ne haka zan faɗa ko kuma ma fiye da haka. Yawwa, idan ka iya rigima, ka iya cece kuce sai ka ɗauki wannan. Idan kuma kai ɗan son zaman lafiya ne sai ka ɗauki wayancan biyu ɗin. Long process. Masha Allah, kuna tare da Limamin Masoya. Na gode sosai, ku danna mana like idan wannan ya burge ku. Ku danna mana subscribe kuma sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon abu. Na gode, naku Limamin Masoya, sai mun sake kamawa.